Mazauna Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan, na tserewa yaƙin da ke ci, wato da ake ci gaba da gwabzawa a ƙasar. Jama'a na nuna damuwa ne kan ƙarancin abinci da kuma durƙushewar kiwon lafiya.
I have spoken to some residents holed up in their homes saying they can see.
Wakilin BBC ya ce ya tattauna da wasu mazauna Khartoum da suka makale a gidajensu, kuma sun bayyana cewa suna ta jin harbe-harben bindiga irin na kan mai uwa da wabi, kuma rahotanni sun nuna cewa babu batun tsagaita wuta. Ƙasashen duniya daban-daban na ta rige-rigen kwasar mutanensu da suka sarƙafe bayan neman a ba su damar yin hakan ko da na awanni 24 ne kacal. Sojojin gwamnatin Sudan dai suka ce a shirye suke su tsagaita wuta muddin wato abokanan gabansu na RSF suka amince da hakan. Soja Sudan din suka ce an kwashe sojojin ƙasar Masar 177 waɗanda dakarun RSF suka kama ranar Asabar. An kwashe su ne cikin wasu jiragen yaƙin soji na Masar ɗin huɗu. Sojojin RSF sun cafke takwarorin nasu na Masar ɗin ne yayin da suke wani sintiri tare da sojojin gwamnatin Sudan a ranar Asabar. Kwaso mutane daga Sudan dai a halin da ake ciki abu ne mai matuƙar wahala, domin kuwa an ga yadda aka yi ta farwa jami'an ƙasashen waje da kuma masu aikin agaji. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na BBC. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce kusan yara miliyan 67 ne ba su samu damar yin wato ba samu damar ƙarasar da rigakafinsu ba sakamakon kullen corona. UNICEF ya ce ba a samu damar kai maganin rigakafin ba a sama da ƙasashe 100, sannan ya yi gargaɗin cewa yarda da rigakafin da aka yi a ƙasashen duniya zai iya samun tasgaro.
Confidence in childhood immunization has declined.
Wakiliyar BBC ta ce ƙwarin gwiwar da ake da shi kan rigakafi ya ragu fiye da kashi 3 a ƙasashen Koriya ta Kudu da Ghana da Senegal da kuma Japan. Tuni dai wannan ragowar ya kawo koma baya, wato kasancewa a shekarar da ta gabata adadin yara da suka kamu da cutar polio ya rubanya. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden zai tattauna yiwuwar ɗage wasu takunkumai na tattalin arziki kan ƙasar Venezuela a yayin ganawar da zai yi da shugaban Colombia Gustavo Petro a yau Alhamis. Wani babban jami'in Washington ya ce Mr. Biden na shirye ya ɗage ƙarin wasu takunkuman idan har an ɗauki matakan gudanar da zaɓe irin na demokradiyya a Venezuela. A yayin wata ziyarar da ya kai ƙasar Amurka, shugaban Colombia ya nemi a yaye takunkuman da aka ɗora wa Caracas, sannan a sake shiga wato a sake shigar da shugaban Venezuela Nicolas Maduro cikin tsarin kare haƙƙin bil'adama na Amurka. To labaran duniyar kenan daga nan BBC Hausa. To madalla, da Sudan kuma za mu faro shirin. Mutane da dama ne suka mutu a cikin wani turmutsutsi a wato a cikin wani turmutsutsin karɓar abinci a ƙasar Yemen. Hukumomi a Sana'a, babban birnin ƙasar, sun tabbatar da aukuwar wannan lamarin marar daɗin ji. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Akalla mutane guda 80 ne suka kwanta dama sanadiyar wani turmutsi da yawa kana ya raba abincin azumi. Jami'ai daga ɓangaren 'yan Houthi da ke iko da garin Sana, babban birnin ƙasar, sun ce lamarin ya wakana ne a yankin Babal Yemen. An dai ga ma'aikatan kiwon lafiya na 'yan ƙungiyar ta Houthi na ta ƙoƙarin garzayawa da waɗanda suka raunata da kuma gawawwaki zuwa asibitin Babal a Yemen da ke cikin tsakiyar birnin. Hotunan bidiyon faruwar lamarin da suke ta shawagi a shafukan sada zumunta na nuna yanayin abun ban tausayi ga gawawwakin yaran nan kwance. A irin wannan lokuta ɗaruruwan jama'a ne ke taruwa, ciki kuma yawancinsu yara ƙanana, domin karɓar sadaka ta kuɗi da abinci a wata cibiyar jin ƙai da wasu attajirai ke rarrabawa. Yanzu haka dai hukumomin sun kama wasu mutane guda biyu da kuma ake riƙe da su, ganin cewa su ne ke rarraba abincin na sadaka a lokacin da lamarin ya faru. Rashi da ƙangin talauci na ci gaba da bazuwa a cikin faɗin ƙasar ta Yemen shekaru 8 kenan da yaƙin basasa ya ɗaiɗaita ƙasar, wanda kuma ya kawo 'yan Houthi kan mulkin babban birnin.
To Abdu Halilu kenan da ya kawo mana rahoto daga ƙasar Yemen, ba Sudan ba kamar yadda na faɗa da farko.
Muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashin Hausa na BBC. To a Najeriya, matsalar bambancin addini da ƙabilanci da kuma ɓangaranci na cikin abubuwa da suka yi tasiri a babban zaɓen ƙasar da ya wuce. Wannan matsalar ta shafi zumunci da ke tsakanin mutane da dama, ciki har da 'yan uwa da abokan zama. Sai dai yanzu ganin ƙura ta lafa, hankalin jama'a ya koma kan yadda za su sake rungumar juna. Ahmad Wakili ya ziyarci Kucikau, wani yanki da ke jihar Nasarawa, arewa ta tsakiyar Najeriya. Ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A yayin da aka kammala zaɓe a Najeriya, wani abu da ya fito fili shine bambance-bambance tsakanin al'ummar ƙasar. A wasu lokutan ma, 'yan uwan jini ba sa ga maciji da juna a sakamakon ra'ayin siyasa. Hakan ya sa na ziyarci wata majalisa a garin Kucikau, wani yanki a jihar Nasarawa, don duba yadda bambancin addini ya yi tasiri a siyasar Najeriya. Ko yaya jama'a masu addini daban-daban ke wanzar da mu'amalarsu ta yau da kullum, ganin cewa zaɓen ya wuce? Tambayar kenan da na fara yi wa Mr. Kefas Costa.
Mun da mun zama ɗaya dai saboda abun bai zo abun da muke so ba. Muna harka tare, komai mu ɗaya na tafiya daidai.
Sunana Jibril Mai Kasuwa, wanda aka fi sani da JP44. Ni a haifafan garin Wukari ne a jihar Taraba.
To yanzu an yi zaɓe, zaɓe ya gushe, ka taso gidanku Musulmai da Kirista.
Ni ɗan jam'iyyar NNPP ne, wato Kwankwasiya. To amma wani lokaci dab gabanni da za a yi zaɓe, sai na zo na fuskanci wani abu wanda zaɓen sai ya canja tunani na fiye da yanda nake tunani. A lokacin na fita yin zaɓe, sai na ga 'yan uwana Krista, sai na ji suna maganan Obi, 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 Obi. Ma an gama zaɓe, gaskiya a lokacin suna ɗan babbata rai, suna ɗan wani haka, amma ni dai na bin su da magana. Amma daga baya dai yanzu mun sake, ba wani abu, muna harkokin mu yadda muka saba a dama.
Sunana Godwin Ode ne daga Cross River State. Ni abin da ya sa da na bi Obi, sun zaɓe shi saboda ko a coci an gaya musu sai su zaɓe shi Peter Obi saboda shi Christian ne. Na san wannan ya faru, amma ba irin abin da ya kamata mu yi a nan kasa ba.
Yaya kuke ciki yanzu bayan zaɓe?
Tsakanin mu Nigeria, na san ba problem. Politician dai suna kawo wannan raban kasa, don ba haka ba ai da dan Nigeria ba mu da problem.
Sunana Faith Dinci Timothy daga Plateau State. Ni dai na zaɓe Obi saboda fastocinmu suka ce mu wai mu zaɓe shi domin canjin Nigeria.
Ya kike ji rarrabuwan kawuna da aka samu tsakaninki da Muslim friends na?
Bayan zaɓe dai yanzu komai yana tafiya daidai. Muna tafiya, muna kasuwanmu, muna business namu tare.
To yaya masana harkokin zamantakewan ɗan adam ke kallon wannan lamari? Ga abin da Dr. Mike Omeri ke cewa.
Maganar siyasar addini ta zo ta yi ƙarfi domin mutane da yawa da suna cikin mulki din da an ba su dama su jagoranci jama'a ba su yi abin da ya kamata ba. Da ma sun yi, za su nuna abin da suka yi domin ya sa jama'a su ba. In fact, ba sai sun nuna ba, domin jama'a za su ji shi a cikin su. Mai sauƙi shi a yi amfani da addini domin a samu a yaudare jama'a.
To ya kake ganin za a kaucewa samun rarrabuwan kawuna, musamman a arewacin Najeriya inda hakan ya fi tasiri?
Adalci kawai, domin Musulunci ne ko Christianity ko addinin gargajiya, adalci ake bida, kuma ita ce maɗauriyan zaman lafiya a tsakanin al'umma.
Abin jira daga al'ummar ƙasar shine yaushe ne 'yan Najeriya za su haɗa kansu waje guda domin zaƙulo nagartaccen ɗan siyasa wadda za a iya zaɓa ba don inda ya fito ba ko addininsa a matsayin jagora. Ahmad Wakili, sashen Hausa na BBC daga jihar Nasarawa a Najeriya.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, makwabciyar Najeriya, inda wasu ƙungiyoyin fararen hula ke nuna damuwa game da wasu matsaloli da suka ce suna ciwo al'umma tuwo a ƙwarya, ciki har da tsadar rayuwa. Kazalika ƙungiyoyin sun yi zargin cewa ana nuna rashin adalci a ɓangaren shari'a da jinkiri wajen biyan 'yan fansho haƙƙoƙinsu. To sai dai kuma fa wasu na ganin wata hanya ce ƙungiyoyin suka ɗauka ta tunzura al'ummar ƙasar. Daga Yamai, Cimaila Yusufu ta aiko mana da wannan rahoton.
Ƙungiyoyin na fararen hula masu fafutukar kare dimokuraɗiyya na CCLD ne suka koka da matsalolin da suka ce sun ma ƙasar kaka gida. Matsalolin da suka hada da yanayin zamantakewa da siyasa da tsaro da kuma kame-kamen da suka ce ana yi ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda Malam Ibrahim na Maiwa ya bayyana.
Mun lashe takobi na cewa za mu kokowa ta ganin cewa mun ciwo kan matsalolin da al'ummar Nijar take fuskanta. Sai muka samu kanmu cikin matsaloli da tsakaninmu da hukumomi, waɗanda suka sa abokan kokowarmu da dama suka samu kansu a gidan yari.
Bayan haka nan, ƙungiyar CCLD tana tir da Allah wadai da yadda hukumomin Niger suke riƙon sakainiyar kashi da tsohin ma'aikatan Niger waɗanda suka yi ritaya da ya kamata a dinga ba albashi.